Da kasancewa tare da mu. Ku danna subscribe tare da alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu a cikin sauƙi. Mun gode muku.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jama'a, barkanmu da Juma'a. To, a yi haƙuri ku dai, ba za mu ɗaga ƙafa ba har sai mun tabbatar kun fahimci inda aka sa gaba. Su kuma wanda ba su fahimta ba, thank God muna ganin su kamammun wanda already dama kamilai ne, su suna fahimtar inda aka sa gaba. So wannan ɗin ma muna roƙon Allah haske ya sauka a zukatansu su fahimci inda muka sa gaba. Wannan mata ta raping, in ba ku manta ba, mun yi iya ƙoƙarin mu da can in kun ɗauko mu ta Allah waje mu ta ayi mu taya kun abin da kuke yi. Amma wannan karan kuka ga mun biyo ta ku gyara. To wancan tunda bai ba, mun gano in ba ku gyara matsalolinku ba abin ba zai gyaru ba. Shi yasa abin nan dai guda uku ne ba. Farko, tirren gini, tirren zane. Menene mijin da zaki aura? Shine na ɗaya, mijin da zaki aura. Ku matsalar ku, in an ce ku auri mai addini, gani kuke ba zai yiwu ba. Kin auri wanda bai san darajar da Allah ya yi miki ta ya mace ba, bai san yadda Allah ya karrama ki ba. Kin auro mushriki wanda daga ƙarshe a wajen tsafi ko kuma wani gu za a sa shi ya zo ya nemi yarsa, za a ce sai ya tara da jaririya ko ƙaramar yarinya. So wannan shi ma dai still laifinku ne. Wallahi tallahi, da ki zauna da mai kuɗin da bai da addini, duk kuɗinsa, wallahi gara ki zauna da talaka. Wanda kuke cewa talaka ba shi ne talaka ba, ma'ana mai rufin asiri wanda ba shi da shi inda yana da addini. So wannan kun ga matar taku ce wajen zaɓen mijin, shi ma ba ku yi ba ku abin yadda ya kamata da yawan ku. Muna magana ba muna magana duka mata ba ne. Na biyu, maganar da kuke dai ta magana akan rufe tsiraici shi ne dai abin da za mu ƙara ga muku, saboda ko su mazan da suke magana, in an gama ci kamilalliya sai a ce kai, wannan ta aure ce, wacce ba kamilalliya ba kuma kawai sai yadda ta yiwu. Haka ake abin. Sannan in ma fa za ku fito ma, wanda ake raping ɗin ma, in su ne za su fito, wallahi abin ya fi yadda kuke ma tunani. To su wanda ake raping ɗin ma, raping ɗin a gunsu ma ba komai ba ne, tunda me mace ce za ta kai kanta, in ta kai kanta wajen saurayi sai ta yadda ya taɓa ko ina a jikinta, amma kai ya neme ta. So shi kuma ba zai iya controlling ba, ta ƙarfi sai ya neme ta. To kin ga duk irin waɗannan abubuwan ita ba ta isa ta fito ta bayyana ba. Ayar da kuka ɗauko jiya, na ce muku sam ayar ta sama ƴar ƙaramar mai ƙaramin rubutu, amin, mai babban rubutun da ku ake dukanta, ƙaramin rubutun kuma da maza ake. Saboda me? In ka karanta, in dai ka karanta daidai, za ga wa kullil mu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfazu furujahum, can ma wa kullil mu'minati yaghdudna min absarihinna wa yahfazna furujahunna. Da dai irin abu ɗaya ta fara, an ce ku kiyaye ganinku, ku kiyaye tsiraicinku, mu ma hakan. To kun ga waccan ta saman abin da take magana a kai kenan. Amma ta ƙasa in ka karanta wa yahfazu furujahunna la yubdina zinatahunna illa ma zahara minha wal yadribna bi khamrihinna ala juyubihinna wa la yubdina zinatahunna illa li bu'ulatihinna aw aba'ihinna aw aba'i bu'ulatihinna, har zuwa ƙarshe. Duka yawan nan sai da aka je ƙarshe aka ce menene aka haɗa maganan mu'minai maza da mu'minai mata. Kuma aya duk sanda ta ce mu'minuna, so tana haɗa jam'u ne. Sai dai in yawanci za a yi maganar na mata daban, shine a ce mu'minuna, a ce mu'minati. So abinda ni nake ganin ya dace kenan. Abu na uku kuma, maganar kama 'ya'ya, dole ne fa mu gaya muku wannan. Ku riƙe su a hannunku, ku kula da su. In mutum ya nagari ne miji, wallahi ba ma zai ban matarsa ta saki 'yarsa ba. Sannan kuma still ku zauna, wayannan ƙungiyoyin da suke sa kun su so suke su ga an yi daidai, ba su biyo daidai ba ne. Ya kamata su fara zama kamilai, yadda mutum in ya ji zai ce kai, wance da ma mata ta ce, saboda tana taimaka addini. So sai ya ce sanda ta zo Neman matarsa ta raka shi zai ta kaiwa da kansa, da Allah ki je a kiran Allah da ke. Amma ku je ku zo mana da wani turancinku da yahudanci, ba za mu fahimce ku ba. Dalili ba abin da ya dace ku yi ba ne. Kuna da ku yanzu masu ɗinkin ku maza ne, masu yi muku kitso an samu maza, masu yanke farce maza. Kina mace ke da Allah ya ba daraja a Ƙur'ani ba. To kun ce ai ayat can da ta fara da mata ne, maza ne a shi yasa to mu za mu fara gyara. Ba hakan ba ne, saboda ai a cikin mun ba duka ba ne suke yi. Shi ne ake so ku fara gyara, saboda in kun koma can ayar da take magana akan zinan ma ɗungurungum sai ta ce azzaniyatu, sai ta ce wazzani. Saboda mai mace ita ke ba da ƙofan komai, mace ke ba da ƙofan komai. To ku kame kanku, kuma ba za ku burge mu ba sai an kawo muku 'yan aikatau, kun kula da su, kun sa su a makaranta, kun kintsa su. Ai kuna karɓo 'yan aiki, me yasa ba za ku je ƙauyukan ku gaya wa matan ku daina barin 'yan aiki suna towa? Ko in an kawo ku ce ba kwa so har su daina karɓa, ko kuma in an kawo su sun zo ɗin ku treating ɗin su kamar yadda kuke wa 'ya'yanku. Ba za ku yi ba, sakin su kuke yi su tafi. Duk irin su za ku ga duk wanda ake rafin talakawa ne, talakawa ne, talakawa kuma in su masu kuɗin sun kare kansu. Dalili saboda shi arziki yana daga yawan abu da yake taimakawa tarbiyya. To ana neman talaka ne, duk arafin ɗin nan talaka ne. To me yasa ba za ku zauna ku je har ƙauyukan ku wayan musu da kai ba? Wayannan masu ƙoƙarin su daidai ɗin a social media ba haka ake yi ba. In za ku yi ƙungiyoyi, ku kame tsiraicin ku, ku kame jikinku, a gan ku ba kwa mu'amala da matan banza, ku ba na maza ba ne ba, shine ba na banza ba ne ku, sai a zo ku ga Allah. Amma kullum burinku abinda mace za ta iya, abinda namiji zai iya mace za ta iya. Wa ya gaya muku? Gashi tun anan an gane mace bata san menene zai maganin rafin ba. Maganinsa kawai wallahi ku riƙe 'ya'yanku. In baka ma saki akuyarka ba, ba ma wanda zai kama ta balle ya gasa. Ku yi haƙuri, wallahi ba za mu daina gaya muku ba, saboda ba ku kaɗai ne mata ba, da akwai namu. So wanda yake ganin daidai ne, daidai ne. Yara ƙananu da ake rafin da waye, yawanci iyayensu ne da 'yan uwansu da kuma mutanen da suke tsama-tsafa. Mahaukaciya ma in tana tafiya ba kwa ganin wasu kwantar da ita suke su neme ta. To wannan ni ba zan ce ko ba, sai dai mu ce Allah ya ba mu ladan niyya. Ku kuma waɗanda ba su gane ba Allah ya ganar da su. Although duk wanda ma ba su gane ba, kana duba za ka je page ɗinsu sai ka ga su dama fitar da tsiraici ne matsalarsu. To Allah ya sa mu dace, Allah ya ganar da mu, Ubangiji kuma ya sa wannan abu ya tsaya. Madalla.
Mun gode da kallon wannan bidiyo namu. Kar ku manta ku yi like sannan kuma ku yi comment. Kar ku manta again ku danna subscribe. Mun gode.